Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban littafinmu mai suna Allon Sihiri, littafi na uku, kashi na 7, na marubuci Abdulaziz Sani Madakin Gini, daga nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi.
Batun Boka Darbuza wanda muka zo neman allon sihiri a cikin gidansa. Ko da jin wannan tambaya sai baƙon jarumin ya dubi Daziyan ya sake yi masa zancen kurame da hannu. Daziyan ya dubi Sarauniya Aƙisatul Sawwara ya ce, mai gidana ya ce yanzu za mu bazama neman allon sihiri a cikin wannan gida, amma ku ukun nan ku ne za ku fara neman allon sihiri da ƙarfin sihirinku. Idan kuka kasa, sai mu roƙi Ubangijinmu ya nuna mana inda yake, mu ɗauke shi da izininsa mu baku. Ko da gama faɗin haka sai Yarima Lubainu ya dubi Sarauniya Aƙisatul Sawwara ya ce, to kun ji, yanzu dai shawara ta rage ga mai shiga rijiya. Sarauniya Aƙisatul Sawwara da Sarki Darmanu suka dubi junansu suka yi murmushi, kuma suka buɗi baki cikin haɗin murya suka ce, mu ma mun amince da hakan. Nan take Sarauniya Aƙisatul Sawwara da Sarki Darmanu da Yarima Lubainu suka sake kunna kai zuwa cikin gidan Boka Darbu. Kowannensu na karanta ɗalasuman tsafinsa a cikin ransa, shi kuwa baƙon jarumi da bawansa da Ziyan sai suka bi su a baya, kawai suna kallon su kuma suna neman tsari da Allah da dukkan mugun abin da ke cikin gidan. Abu dai kamar wasa, sai da Sarauniya Aƙisatul Sawwara suka shiga wani saƙo da lungu dukkan ɗakunan da ke gidan, kuma suka caje komai ko'ina a cikin gidan, amma har suka gaji liƙis ko alamar allon sihiri ba su gani ba. Daga ƙarshe ne suka ga wani ɗaki mai ƙatuwar baƙar ƙofa a garƙe a kulle, shi ya rage ba su shiga ba. Ita kanta ƙofar wannan ɗakin ta isa abar tsoro, domin an yi ta ne da mulmulallen ƙarfe mai kaurin gaske, sannan akwai hoton ƙwarangwal ɗin kan bil'adama da ƙafafuwansa a jikinta, alamar cewa wannan ɗaki ɗaki ne mai mugun haɗari wanda mutum zai iya rasa rayuwarsa a ciki. Ko da suka yi arba da wannan ƙofar sai Sarauniya Aƙisatul Sawwara, Yarima Lubainu da Sarki Darmuna suka dubi junansu suka yi cirko-cirko suna kallon ƙofar. Kawai sai Sarki Darmani ya dubi Sarauniya Aƙisatul Sawwara ya ce, ai sai ki fara jarraba taki sa'ar mu gani. Ba tare da wata gardama ba kuwa Sarauniya Aƙisatul Sawwara ta kama ƙofar ta ja da nufin ta buɗe ta, amma sai ta kasa. Kawai sai ta fara karanta waɗansu ɗalasuman tsafi tana tofa a ƙofar. Maimakon ƙofar ta buɗe, sai wata irin iska mai ƙarfin gaske ta fito daga cikin ƙofar ta doki ƙirjin Sarauniya Aƙisatul Sawwara, ta yi sama da ita da ƙarfin tsiya. Bayan ta da jikin bango ta faɗo a ƙasa a galabaice. Ko da ganin abin da ya faru sai hankali Sarki Darmani ya tashi, jikinsa ya kama tsuma, ya dubi Yarima Lubainu ya ce, saura kai Yarima Lubainu. Ya numfasa ya ce, shin ka manta kai abin da Sarauniya Aƙisatul Sawwara ta kasa yi ni ma ba zan iya ba? Ko da jin haka sai Sarki Darmani ya cizi leɓe, sannan ya dunƙule hannayensa biyu ya yi nuni da su zuwa ga ƙofar yana mai rintsa idanuwansa. Faruwar haka ke da wuya sai wata iska mai ƙarfi ta fito daga cikin hannayensa ta rinƙa dukan ƙofar tana jijjiga ta kamar za ta burma ciki, amma sai hakan ya gagara. Maimakon ma ƙofar ta buɗe sai ta maido masa da iskar hannunsa. Take ta sure shi sama ta rinƙa katantanwa da shi a sama, ya rinƙa ihu yana neman hallaka. Ko da ganin haka sai baƙon jarumin ya daka tsalle sama ya riƙo rigar Sarki Darmani, take iskar tsafin ta ɗauke ɗif. Sarki Darmani ya faɗo ƙasa tim, shi kuwa baƙon jarumin sai ya ɗiga a ƙasa bisa ƙafafuwansa cikin ƙoshin lafiya. Sarki Darmani kuwa sai da hancinsa da bakinsa suka kama yoyon jini. Baƙon jarumi ya dubi Daziyan ya yi masa zance da hannu. Sannan Daziyan ya dubi Sarauniya Aƙisatul Sawwara da Sarki Darmani ya ce, shugabana ya ce zai buɗe muku wannan ƙofa da izinin Ubangijinsa, wato Ubangijin Musulunci. Ko da jin haka sai Sarauniya Aƙisatul Sawwara ta dubi Yarima Lubainu da Sarki Darmani ta yi musu kallon ko menene ra'ayinsu. Duk su biyun sai suka sunkuyi da kawunansu ƙas. Faruwar hakan ke da wuya sai Sarauniya Aƙisatul Sawwara ta dubi baƙon jarumi ta ce, mun baka dama. Da jin haka sai baƙon jarumi ya tunkari ƙofar ɗakin kai tsaye ba tare da shakkar komai ba. Da isarsa bakin ƙofar sai ya dungure ta da ɗan yatsansa guda ɗaya. Take ƙofar ta buɗe a hankali tamkar yaro ƙarami ne wanda bai fi shekara 4 ba ya tura ta ta buɗe.
Sai da ƙofar ta gama wangamewa gaba ɗayanta sannan su Yarima Lubainu suka matso kusa da baƙon jarumin. Suna leƙa cikin ɗakin, jikinsu sai tsumuwa yake saboda tsoro da fargaba ko wata masifa ce za ta taso. Amma sai suka ji shiru kamar maye ya ci shirwa. Ko da ganin haka sai su Yarima Lubainu sun kasa shiga ɗakin, sai baƙon jarumin ya juyo ya duba da Ziyan ya ce masa, ya yi masa inkiya. Take da Ziyan ya rugo ya bi shi a baya, suka kunna kai zuwa cikin ɗakin su biyu ba tare da fargabar komai ba. Duk da haka sai su Yarima Lubainu suka kasa shiga ɗakin. Ɗaki ne babba mai girman gaske tamkar wata unguwa. Babu komai a cikin ɗakin face durowa da tebura a jere layi-layi kuma sahu-sahu reras. Iyakar ganin idanun mutum babu iyaka. A kan teburan da durowoyin kwalabe ne birjik cike da ruwan sihiri kala-kala. A cikin durowoyin kuwa akwai kayan tsatsuba iri-iri kamar ƙahonni, layu, guraye, kawunan tsuntsaye da sauran sassan jikin dabbobi da na ɗan adam da na aljanu. Shi kansa baƙon jarumin da ya shiga cikin wannan ɗaki sai da ya cika da mamakin irin abubuwan da ke cikinsa da yadda aka yi aka iya tara su. Ko da ya gansu sun ɗan jima a ciki amma Sarauniya Aƙisatul Sawwara sun kasa biyo su zuwa cikin ɗakin, sai ya dubi da Ziyan ya yi masa maganar kurame. Take da Ziyan ya juya da baya ya ruga waje ya ce da su Yarima Lubainu, mai gidana ya ce ku cire tsoron komai a ranku ku shiga ciki saboda ku ne kuka san abin da kuka zo nema. Kuma akwai rubuce-rubucen sihiri da yawa a cikin ɗakin a jikin abubuwa da yawa wanda ba za mu iya karanta su ba bare mu fahimta. Ko da jin haka sai Sarki Darman ya yi wuf ya wuce gaba ya shige ɗakin. Ko da ganin haka sai Sarauniya Aƙisatul Sawwara da Yarima Lubainu su ma suka bi bayansu da sauri. Shi ma ɗan wada da Ziyan sai ya bi su da sauri suka je suka riski baƙon jarumi a tsaye cikin tsakiyar ɗakin. Da isarsu da Ziyan ya dube su ya ce, mai gidana ya ce ya ba ku damar ku dudduba ko za ku ga abin da kuka zo nema. Ko da jin haka sai duk su ukun suka rarrabu suka rinƙa buɗe durowoyi suna duba kan tebura. Sai da suka shafe sama da sa'a ɗaya da rabi suna neman allon sihirin Boka Darbuza, amma babu wanda ya gan shi a cikin shi. Al'amarin da ya matuƙar dugunzuma hankalinsu kenan. Suka rasa abin da yake musu daɗi a duniya. Ko da baƙon jarumin ya ga yadda hankalinsu ya tashi sai mamaki ya turnuƙe shi, ya ce a ransa, haƙiƙa iska na wahalar da mai kayan kara. Yanzu fa saboda kwaɗayin abin duniya ne ya sa waɗannan mutane idanunsu suka rufe a kan neman allon sihiri. A cikinsu ma babu wanda ya fi cancanta da a taimakawa sama da Yarima Lubainu, domin shi ne wanda aka zalunta kuma ake neman salwantar da rayuwarsa. Ko da gama ayyana hakan a cikin ransa, sai baƙon jarumi ya tafa hannayensa sau uku. Ko da jin sautin tafin sai Yarima Lubainu da Sarki Darman da Sarauniya Aƙisatul Sawwara suka tsaya cak ga barin binciken da suke yi. Suka dawo inda yake tsaye. Da zuwansa sai ɗan wada da Ziyan ya dube su ya ce, mai gidana ya ce dai tunda kun kasa gano inda allon sihirin yake, shi zai binciko shi da yardar Ubangijinsa. Cikin alamun karayar zuciya Sarauniya Aƙisatul Sawwara ta ce, shikenan, mun amince ya ɗauko allon sihirin. Ko da jin haka sai baƙon jarumi ya nufi inda jerin durowoyin suke. Har ya bi layi na farko domin ya fara bincikawa sai ya tsaya cak ya ƙirga layi na tara. Yana shiga ya ƙirga sai da ya zo kan durowa ta tara sannan ya tsaya cak ya dube ta da kyau. Babu ƙofa a jikin durowar kuma a rufe take ruf, babu alamar akwai wani abu a jikinta inda ba za a iya buɗewa ba har a ga abin da ke cikinta. Kawai sai ya ɗaga hannu sama ya doki tsakiyar durowar. Shi kuwa Yarima Lubainu dama ya koma gefe ɗaya ya zuba musu idanu kawai yana jiran ya ga yadda ƙarshen al'amarin zai kasance. Baƙon jarumi da ɗan wada da Ziyan kuwa sai suka ƙara matsawa can gefe ɗaya suka zauna akan wata doguwar kujera suna morewa idanunsu da kallon faɗan da ake yi tsakanin Sarauniya Aƙisatul Sawwara da Sarki Darmanu. Cikin kwarzamuwa sai kawai suka ga wata irin guguwa ta shigo cikin ɗakin. Nan take da sauri komai na cikin ɗakin har da Sarki Darmanu, Sarauniya Aƙisatul Sawwara da Yarima Lubainu ta yi sama da su, ta ringa gwara kansu a jikin bango. Amma baƙon jarumi da ɗan wada da Ziyan ko kusa ko alama wannan guguwa bata zo ba, kuma su ma haka suka yi sun kasa yin wani motsi suna ci gaba da zuba idanunsu abinci.
Kawai cikin 'yan daƙiƙu kaɗan su Yarima Lubainu suka jigata suka fita daga hayyacinsu. Sarauniya Aƙisatu Sawwara da Sarki Darmanu ba san sa'ad da suka saki duka allunan sihirin guda uku suka faɗo ƙasa ba. Faruwar hakan ke da wuya sai allunan sihirin suka haɗe waje guda suka manne da juna tamkar ba a taɓa raba su ba. Suka zama allo guda ɗaya. Faruwar hakan ke da wuya sai wannan guguwa ta rikiɗe ta zama waɗansu irin samudawan baƙaƙen aljanu ɗauke da muggan makamai. Nan fa samudawan baƙaƙen aljanun suka rugunsume da masifaffen azababben yaƙi a tsakaninsu. Ya zamana cewa kowannensu na ƙoƙarin ya ɗauki allon sihiri ya gudu da shi, amma duk wanda hannun shi ya kai kan allon sihirin sai kaga an danƙara masa sara ko suka, ko kaga an mangare shi ya faɗi can gefe ɗaya sumamme, ko kallonsa babu mai yi, sai dai ma a ci gaba da tattake shi. A ƙoƙarin gwagwarmayar ɗaukar allon sihiri, tunda aka watsar da su Sarauniya Aƙisatu Sawwara gefe ɗaya a galabaice, suka kasa miƙewa tsaye, suka ci gaba da zama dirshan a ƙasa suna kallon waɗannan aljanu kawai, suna ganin masifaffen yaƙin da ake tsakanin waɗannan samudawan baƙaƙen aljanu. Su kansu sun san cewa ba su isa su iya tarar waɗannan aljanu da yaƙi ba, bare su iya karɓar wannan allon sihiri daga hannunsu. Sai da aka shafe sama da sa'a 2.5 ana yin wannan azababben yaƙi, ya zamana cewa da yawa daga cikin aljanun sun zama nakasassu, wasu ba hannaye, wasu ba ƙafafu, wasu ma an datse rabin jikinsu. Amma saboda taurin rai irin na aljanu ba su fasa ci gaba da ƙoƙarin ɗaukar allon sihirin ba. Ko da baƙon jarumi ya ga ana ta ɓata lokaci a wannan abu, an rasa wanda zai zamo gwarzon jarumi da zai iya ɗaukar allon sihiri, sai kawai ya miƙe tsaye zumbur daga inda yake yana mai ƙwalla kabbara, ya falfalo da gudu zuwa inda ake yin wannan gumurzun yaƙi. Da ƙarfin tsiya ya ratsa ta tsakiyar samudawan baƙaƙen aljanun yana banke su suna zubewa ƙasa tamkar yana sassaɓe a gona. Ko da ya zo tsakiyar aljanun sai ya sake saka tsalle sama zuwa inda aljanun suka yi tsiri sama akan wani kan wani suka kai zuwa wani gansamemen aljani mafi tsawo da kauri, ƙirar sadaukantaka, wanda shi ne ya samu nasarar cafe allon sihirin, ya buɗe fuka-fukansa ya yi sama da niyyar ya gudu, amma sai waɗansu daga cikin aljanun suka riƙo ƙafafun nasa suna janyo shi ƙasa don ya faɗo. Amma sai suka kasa saboda tsananin ƙarfin damtsensa. A haka sadaukin aljanin ya ci gaba da fuffuka yana kai yakushi da sara da suka da faratansa. Lokacin da baƙon jarumi ya daka tsalle a sama tamkar an harbo shi daga cikin baka, sai ya iso inda basamudan sadaukin aljanin yake. Yana isowa daidai fuskarsa sai ya taƙarƙare ya zabga masa wani naushi a fuska. Saboda irin ƙarfin naushin take karan hancin aljanin ya karye, ya kurma uban ihu sakamakon tsananin zafin da ya ji da zugi. Nan take ya ɗimauce, bai san sa'ad da ya saki allon sihirin ba. Carab sai baƙon jarumi ya tafe allon sihiri da hannu ɗaya. Alhalin su kansu samudawan aljanun ba su isa su iya ɗaga allon sihiri da hannu ɗaya ba saboda tsananin nauyinsa. Ko da aljanun suka ga wannan bil'adama ya karɓe allon sihiri, sai suka yi ca a kansa suka yanyame shi suna masu kai masa sara da suka ta ko'ina domin su hallaka shi. Ai kuwa sai ya tarwatsa su a lokacin da ya sake wata ƙwalla kabbara, ya zare takobinsa cikin baƙin zafin nama ya shiga kare kansa gami da mai da martani. Wohoho, wanda Allah ya kare ya fi gaban makauta. Duk da tsananin yawa na waɗannan samudawan baƙaƙen aljanu da tsananin ƙarfin damtsensu da mugayen makamansu, sai gashi baƙon jarumin ya zame musu alaƙaƙai, sai gashi ya yi musu mummunar ɓarnar da tafi wacce suka yi wa kansu. Domin kuwa duk aljanin da ya yi wa duka ɗaya, to fa idan ya baje a ƙasa wanwar da kyar ma yake iya numfashi, wasu ma kamar sun zama gawa. Kai da bala'i ya kai bala'i, sai gashi aljanun suna cika wandunansu da iska, suna ficewa daga cikin ɗakin da gudu. Kafin a jima duk sun tarwatse sun fice daga cikin ɗakin su.
Duka sun bar baƙon jarumin shi kaɗai a tsaye riƙe da allon sihiri a lokacin da ɗakin ya yi tsit tamkar babu wani mutum ɗaya mai rai a cikinsa. Yarima Lubainu, Sarauniya Aƙisatul Sawwara kuwa saboda tsananin mamaki bisa ganin irin gagarumar jarumtakar da baƙon jarumin ya yi, sai suka ƙura masa idanu kawai suka kasa buɗar baki su ce wani abu. Kai miƙewa ma tsaye sai ya gagare su. Ko da ganin haka sai baƙon jarumin ya dubi ɗan wada da Ziyan ya yi masa wata inkiya, shi kuma sai ya dubi Sarauniya Aƙisatul Sawwara da Sarki Darman da Yarima Lubainu ya ce, mai gidana ya ce ba zai baiwa ɗayanku wannan allon sihiri ba face an zauna an tattauna. Kuma ko da ya baiwa ɗayanku shi ba zai samu damar karanta shi ba, bare har ya cika burinsa, saboda masu farautar allon sihirin suna da yawa kuma sun fi ku ƙarfin damtse da na sihiri. Waɗannan baƙaƙen aljanun Samudawan da suka zo yanzu mai gidana ya fatattake su, yaran Boka Darbuza ne. A nan gaba kuma akwai sauran manyan matsafan duniya da manyan jarumai da za su zo farautar wannan allon sihiri, kuma shi kanshi Boka Darbuza ba haƙura zai yi ba, zai ci gaba da ƙoƙarin karɓarsa ne. Yanzu sai kowa ya je ya nemi ɗakin da zai kwanta a cikin wannan fada domin ya huta tun da dare ya in ya so gobe da safe mu tattauna akan abin da muke ganin cewa shi ya kamata a yi. Gama faɗin hakan ke da wuya sai baƙon jarumi ya juya domin ya fice daga cikin wannan ɗaki, amma sai Sarauniya Aƙisatul Sawwara ta yi wuf ta miƙe tsaye kuma ta yi gyaran murya ta ce, ya kai wannan jarumin jarumai, ka yi sani cewa mu muna cikin tsoro da fargaba, don haka ba za mu iya sakin jikinmu ba har mu kwanta a cikin wannan fada ta Boka Darbuza, saboda ko a yaushe zai iya kawo mana ziyarar bazata ya cutar da mu. Ko da jin wannan bayani sai baƙon jarumi ya ji kamar ya bushe da dariya, amma sai ya dake ya dubi ɗan wada da Ziyan ya ce masa da zancen kurame. Nan take da Ziyan ya dubi Sarauniya Aƙisatul Sawwara ya ce, ashe ba ku yi mamakin yadda shugabana ya iya yaƙar Boka Darbuza ba da dukkan aljanunsa? Shin ba ku yi mamakin yadda ya gano inda allon sihirin yake ba, ya ɗauko shi kuma har ya hana wasu su tace shi? To ku sani cewa zaman ku a nan cikin wannan gida tare da shugabana shi kaɗai ne abin da zai ba ku kariya, amma da zarar kun fita daga gidan nan to fa komai zai iya faruwa a gare ku, kuma abu ne mawuyaci ɗayan ku ya iya tsira da rayuwarsa bare har ya sami damar cikar burinsa. Ko da gama faɗin haka sai baƙon jarumi ya saɓa allon sihiri a hammatarsa, ya juya ya fice daga cikin wannan ɗaki da Ziyan na biye da shi. Ko da ganin haka ai sai Sarauniya Aƙisatul Sawwara, Yarima Lubainu da Sarki Darmanu suka bi shi cikin alamun tsoro suna ta waige-waige, gani suke yi kamar ma a koda yaushe Boka Darbuza ko wakilansa za su iya kawo musu shiri a koyaushe. Duka-duka a nan za mu tsaya da karanto muku wannan labarin. Ku kasance da mu a shiri na gaba.